أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان.
Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin mutum masanin halayyar mutane?
Na'am. A Shafar Gani Anabulisi ya fassara mafarkin mutum masanin halayyar mutane, wanda yawanci a da ana aje su a gurare da ake yin alƙalanci kamar kotu, saboda su sun san halayen mutane, da sun ga mutum yanayin huskarsa, yanayin maganganun shi, halayensa, za su iya gane wannan mutumin kirki ne saboda alƙali ya yi adalci, ko kuma za su iya gane wannan mutumin banza ne saboda alƙali ya yi adalci. Malamai na fiƙihu sun san akwai wannan mutanen da ake kiran su ƙafa da Larabci, masanin halayyar mutane. Wani ma sawunka kawai zai duba sai ya gano cewa lallai wannan mutum wuri kaza ya tafi da sauran, saboda haka haka bai wasu take. Ga abin da Sheikh Gani Anabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 246, babul aini, babi da yake magana akan harful aini, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin masanin halayyar mutane, to lallai zai zama daga cikin mutane masu aikata abu wanda shari'a bata sa su ba, abin da ake cewa biɗa da Larabci. Wasu ka ce a wani namiji ne wanda yana afka ma mutane a cikin gyara, amma a ciki yana ƙara masa abin da bai dace ba. Wasu ka ce a ganinsa a cikin mafarki ɓanna ce a cikin aiki, saboda wani lokacin shi arifin masanin mutane yakan yi aiki da san ransa wasu lokacin, tunda ba aya zai jawo ko hadisi ba. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani akan wannan.
Mai fasarar mafarki.
Assalamu alaikum jama'a. Haziki, fasihi, sadauki, ɗan baiwa, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.